Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kisa na Sarkin Gobir abu ne mai tada hankali, musamman tun da aka ga wannan bidiyo da su waɗannan lalatattun mutane suka yi masa, yana jawabi yana kira ga a zo a kawo masa agaji, ga iya lokacin da in ya wuce za su halaka shi. To a gaskiyar magana wannan abu ne mara daɗi yanda aka bari har abin ya kai ga wannan lokacin. Yes, ba ma goyon bayan ɗaukar kuɗi a dinga ba su, amma babu yanda za a yi a ce ita gwamnatin jihar Sokoto ta kasa yin komai akan wannan al'amarin. Sannan kuma at least ya kamata a ce gwamnatin tarayya, musamman hukumar leƙen asiri da ragowar hukumomin tsaro, sun yi ƙoƙari sun gano inda mutumin nan yake da waɗannan hikimomi na zamani da muke da su na drones da sauransu. Ya kamata a ce an gano inda yake, an kai masa ɗauki. In an san ba za a iya kai masa ɗauki ba, saboda ana gudun za su iya halaka shi, to haƙura ce an haɗa kuɗin an je an ba su an sake shi. Saboda babban mutum ne, mutum da shekara 70 da wani abu a duniya, ya kamata a yi mutunta shi, a tausaya masa kuma. Wannan abu bai daɗi ba, kuma abin da wannan abu yake nunawa shine maganar nan ta harkar rashin tsaron nan ta fara kai, ta kai wani mataki da idan ba mu tashi tsaye hukumomi sun wani abu muhimmi a kai ba, za ta janyo yaƙi a cikin al'ummar nan tamu baki ɗayanta. Za a janyo mutane su kai matsayin da za su cire zato daga hukumomi na tsaro kan cewar hukumomin tsaron nan nasu ba za su iya kare su da ba su kariyar da ya kamata su ba su ba. To ka ga yayin da aka je irin wannan mataki, to ƙasa ta samu matsala wanda ba ma fatan haka. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari cikin gaggawa da liɗifi.
Musamman ganin cewa kun yi ƙoƙari a baya na ƙara inganta tsaro a arewacin Najeriya, ganin cewa kuna magana da yawun al'ummar Arewa, za ku sake tada irin waɗannan batutuwa ne, tunda kamar yadda kowa ke faɗa ana ganin gwamnati ta gaza?
To, ai ba ajiyewa dama muka yi ba. Muna kan aikin, ko a yanzu nake gaya maka akan ayyukan muke na yanda za a samu mafita ta ƙarshe. Kamar yadda na sha faɗa muku, matsaloli aka dinga gamuwa da su na wato rashin jituwa da fahimta tsakanin gwamnatin tarayya da wasu da gwamnatocin jihohi na yadda za a yaƙi wannan matsala. Sannan na biyun su, ana samu a tsakanin jami'an tsaron kansu a samu rashin daidaito da fahimta a tsakaninsu na yadda za a yaƙi wannan al'amari. Sannan na ukun su, mutane saboda daɗewa da aka bar abin yayi, mutane masu neman abinci sun shiga cikin wannan harka sun maida ta hanyar samun abincinsu. Saboda haka waɗanda suke samun abinci ta harkar wannan rashin tsaron sun yawaita a cikin al'umma. Haka kuma a cikin jami'an gwamnati kanta akwai jami'ai da dama da suke cin amanar ƙasa domin kuɗin da suke samu ta harkar tsaron. Su haka ba ma sa so abin ya ƙare. So da haka matsalar ta yi girman da sai an tashi an kewaye ta gaba ɗaya al'umma sannan za a iya maganinta.
Kuna da yaƙinin za a kawo ƙarshen wannan matsala ganin cewa a cikin al'umman kamar yadda ka ce akwai gurɓatattu, musamman ganin yadda batun informa informa nan ya yi yawa da kamar na sarki nan da ya faru da dama mutane ma da ke kusa da shi ada akwai zargi iri-iri?
Na, ni na da tabbacin Allah Ubangiji zai kawo mana ƙarshen wannan abu saboda yadda al'umma suke gaya wa Allah, suke roƙon Allah ya kawo ƙarshen sa, Allah zai kawo mana ƙarshen sa. Amma dama matsala babba guda ɗaya ita ce sai an samu amincewar hukuma ta yarda da gaske za ta yaƙi abu. Idan hukuma ta yarda za ta yaƙi abin da gaske, to cikin yardar Allah za a kawo ƙarshen sa. Idan har za a zo a kama kowaye mutum, komai girmansa, idan aka yi zarge shi da cewar yana da hannu a cikin wani abu makamancin wannan, hukuma ta yi abin da ya dace, zai zo ƙarshen. Amma abin da yake faruwa tun daga kan gwamnatin Buhari shekara 8 zuwa yanzu, baka taɓa ganin wanda aka ɗauko aka hukunta shi akan harkar banditry ko rashin tsaro ba, ba ka gani. To shi sa mutanen ba sa ma kallon cewar abin ma laifi ne, kuma kowa zai iya shiga ya nemi kuɗi. Tunda abin da ake sayarwa naira 1,000 a cikin gari, in aka kai wa bandit ana sayar da shi 10,000. Sannan abin mamaki shine a yanzu wayan nan duk inda kake, in dai da wayan nan a hannunka an san inda kake, za a iya ganewa ga lokacin da kake. Sannan ga jiragen nan da aka kawo marasa matuƙa, wanda daga can sararin samaniya za su auna inda mutum yake, su je su tura harshashin da zai same shi ya halaka shi, shikenan an huta.
Amma ka ga shi sa nace da kai, wato sai gwamnati ta zama da gaske wajen yin yaƙin, shine maganin abu.
Me kuke gani ga al'ummar da suke cewa lokaci ya yi da mutane su ɗauki makami su kare kansu da kansu?
To ba kai barin makami a hannun mutane barkatai haka kawai ba zai yiwu ba. Shi ma zai zo ya zai maka wata fitina daga baya. Dole ne mutane su haɗu da jami'an tsaro su yi aiki tare. In ana so a yi maganin abun nan, tuntuni muka yi ta rubuta tsarin nan ga yanda za a yi tsari a kowane ƙauyuka da kowane gari, su haɗa kan mutanensu da za su taimake su, su tara kuɗi a bawa a samu makaman da za a kare gari, kuma jami'an tsaro su shiga cikin al'amarin a yi tare da su. Tuntuni muke magana, mun rubuta maƙala ba adadi akan abin. To yanzu dai mun yi nisa a cikin magana yadda za a implementing abin da sauransu. Domin idan ba gwamnonin haɗuwa suka yi gaba ɗaya suka yi ba, to ba zai tasiri ba. Yanzu idan gwamnan Zamfara ya kafa, amma gwamnan Niger ba shi da ita, gwamnan Sokoto ba shi da su, to in ma an tawo da masu laifin a nan za su koma wancan jihar ne. So da haka dole sai an samu wato haɗaka a tsakanin gwamnonin, sun haɗa kansu, sun aminta, sun tsara abin da za a yi. Ko ina ya zama akwai zamanto mai laifin ba shi da mafaka, shine za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
A Nastura Ashir Sharif, Nastura Ashir Sharif, ɗazu na ji kana cewa ya kamata ko kuma yana son samun nasara sai kowa da kowa ya sa hannu. Ta yaya haka zai faru?
Ai dole sai kowa da kowa ya sa hannu. Yanzu kana ina, yanzu ya kake zaton jami'an DSS da muke da su a Najeriya sun isa su kawo mana halin da ake ciki a kowane ƙauye a ƙasar nan? Ai sai al'umma ne za su iya maganin wannan harkar informer ɗin da ake, wanda yanzu wannan banditry ɗin gaba ɗaya da wannan informer ɗin i dogara, masu ba su bayanai na sirri ɗin nan. To mutanen gari, mutanen unguwa su ne za su iya faɗa, muna zargin wane shi yake ɗaukar mai yana kai wa bandit, wane shi ke kai musu burodi, ga yadda, ga dalilanmu, ga dalilanmu, ga dalilanmu. To shine hukuma za ta iya kai hannu kan wannan mutum. Amma hukuma ba za ta zama kaɗai da ke tunanin ko ina ka ƙaddara tana da yadda za ta samu wannan bayanai na sirri ba. Amma idan mutanen gari da al'umma gaba ɗaya suka yarda cewar za mu haɗu mu yaƙi wannan al'amari, to sai a haɗu da sarakuna, da malamai, da 'yan kasuwa, da mutan gari, da direbobin motoci, da direbobin babura, da manoma. Kowa yana ganin wani abu da bai yarda da shi ba zai rahoton, kuma hukuma ta ɗau matakin da ya kamata ta ɗauka akan lokaci. Shine kurin za a yi maganin abu.
A baya ana ta maganan akwai siyasa a wannan al'amari, kai ma ka yi zargi. Me yasa kuke ganin akwai siyasa cikin?
Ai in ka kalli, in ka saurari duka jawaban iyalan shi marigayi Sarkin Gobir, kalaman da suka faɗa da yanda aka yi a ce mutum kamar wannan mai martaba da sarauta a ce a bar shi sati 3 an san an ɗauke shi nan, amma a ce ba a iya wani abu a kansa ba. In dai miliyan 60 ce aka ce za a bayar, in dai dan gwamnatin jihar Sokoto ko ƙaramar hukuma ma gwamna zai iya ba sa ƙaramar hukuma ta je ta biya kuɗin nan, balle gwamnatin jihar Sokoto. Kuma iyalan sun zo sun fara tara kuɗi, ka ji kalamansu. Aka nuna musu a'a ku dakata, gwamnati ta ce tana magana da su za ta karɓo su. A the end of the day ba a kai kuɗi ba, ba a karɓo su ba, sai labari aka ji ta bakin wasu mutane zuwa gashi fa an kashe shi ma ana son su a kar a kai kuɗin nan. So haka in ka dubi kuma sannan kalli wannan abin da shi wannan yaro da aka kama su tare da shi ke. Tunda yana cikin su yana jin wayar da suke da kowa, suna magana da su, suna jin abin da suke faɗi. Ya kawo zargi ya ce suna zargin wani mutum. Saboda haka gwamnati dole ta sa a nemi wannan mutum a bincike shi, a binciki maganganun duk da, sannan ita hukuma daga nan Abuja su duba wayar shi sarki, su bi ta su ga duk mutanen da i waya da su daga kwana 3 kafin a ɗauke shi har zuwa ran da aka ɗauke shi aka ƙwace wayarsa. Duk su gani su waye suka yi magana da shi, su waye suke magana da shi kamar suna bibiyar tafiyarsa daga yaushe za ka tafi, ina za ka je, ya kana ina. Duk a duba irin wannan abin a gani, duk abu ne da zai taimaki gwamnati gano cewar me aka yi, kuma suna da hannu ba su da hannu, shikenan.
A Nastura Ashir Sharif, a ƙarshe akwai abin da ɗazu na ji kana faɗa, wanda ka ce akwai darussa da aka koya daga zanga-zangar nan da aka gudanar, cewa Arewa tana cikin wani yanayi da ba a sani ba.
Haka ne. Da dama duk yadda kuma ka kai da mu'amala cewa ba mu ƙaddara cewar Rushewa da lalacewa al'umma tamu ta kai har haka ba sai bayan da aka zanga-zangar nan da muka ga yara 'yan ƙanana shekara 10, 11, 12, 13, 14, 15 su ne ba adadi suka fito kan titunan nan. Wannan yaro da yake wannan shekarun kamata ce yana gaban iyayensa, ba wai yana yawo akan titi ba, yana gaban iyayensa a zaune. Amma sai ga su su ne a kan gaba. Ya nuna cewar gaba ɗaya mun yi sakaci da mu'amala da yadda ya kamata mu riƙe al'umma, a ɗora ta akan tafarkin da ya kamata a ɗora ta, ya zamanto ta zame wa kanta amfani, ta zama amfani kuma ga al'ummar. An saki wannan sakamakon lalacewar shugabanci na shekara da shekaru da muke fama da shi. Muhimmai abin da ya kamata shugabanni su mai da hankali a kansa ba shi hankalinsu yake zuwa ba. Duk al'umma abu na farko da yake gina ta shine ilimi. Duk abin da za ka yi wa al'umma ka gina ta da farko, idan baka bata ilimi ba to kana da matsala. Ilimi za ka bata ta san kanta, in ta san kanta za ta yi wa kanta ƙoƙari da kanta. Amma aka bar mutane aka ƙi ba su, an maida ma kamar ilimin firamare da sakandare ɗin nan ma ya zama adana, ya zama kamar wani allocation ne ko ake ba ɗan siyasa, ko ka kawo wanda ka ga dama ya zo ya karanta. So da ka yara ma sun yi karanta ba facility, babu kayan karantarwar, babu kuma ingantattun malamai. Ta yaya za a yi mu ce muna tunanin za mu samu tarbiyya? Sannan ga issue na almajiranci. Zamani ya zo da ya kamata dole a haƙura a tsaya 'ya'yan nan da ake turo su birane zo su karatu, a tsaya gwamnati ta san su ma citizens ne na ƙasa. Gwamnati ta mai da su gaban iyayensu, kuma gwamnati ta tsaya ta providing makarantun da za a karantar da su, su samu ilimi na rayuwa da na addini da na sana'a. Abin da za a yi wa al'umma kenan. Ya fi a zo a yi ta gine-ginen tituna da gadoji da wasu abubuwa da suke ba su da za su amfani mutane ba. Dole a tsaya a koma a duba a ga menene ya ɓace lalace, a zauna a gyara shi. Shine kurin magana.
To muna godiya da wannan dama.
Masha Allah.